To, haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shi ne da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin ne da ya saba gayyato muku masana ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, sarakuna, mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da zulmar ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To, kamar kullum a yau a wannan rana, wato na 2 ga watan Janairu na wannan shekara ta miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam na sabuwar shekara ta 2024, wanda wato muka shiga a jiya kenan, yau 2 ga wata muke gabatar da wannan shiri kuma a wannan rana ta Talata. A yau maudu'in da za mu tattauna a kansa shine gwagwarmayar neman ilimi da kuma yaɗa shi. Gwagwarmaya wajen neman ilimi da kuma wato yaɗa shi ilimi ɗin. To, domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci matashin malamin addini ne wanda na tabbata kun san shi, ya yi shuhura a Najeriya, wato Ustaz Ismail Binyaminu Abubakar, amma an fi saninsa da Alaramma Ismaila Maiduguri, wanda duk wanda ya ji muryarsa ko ya gan shi to lallai zai fahimci abin da nake magana a kai. To, da shi za mu duba wannan maudu'i namu a yau. A akarmakallahu, barka da shigowa cikin
Assalamu alaikum wa rahmatullah, Malam Umar.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, a masu kallon mu, bakon namu kenan, kuma kun ji maudu'in da za mu tattauna. To, a gurguje bari mu tafi, saboda na tabbata wannan awa guda din ba za ta ishe mu yi hawa da sauka duk wani kwararo da wato hawa da gangare na abin da za ka iya shayar da mu a yau a cikin wannan shiri. Amma bari mu fara da jin wane ne Ismail Maiduguri, tarihi a taƙaice, sai kuma mu shiga gaba na gaba.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil makhluqat, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعني ولا تعن علي وانصرني ولا تنصر علي واهدني ويسر الهدى لي برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Malam Umar, sunana Ismail Bunyaminu Abubakar Maiduguri. An haife ni a Maiduguri shekaru 34 baya da suka wuce.
Na'am, masha Allah.
Kuma na so karatun allo a hannun mahaifinmu da yake gwani ne sosai na ƙur'ani.
To, ashe wannan kwankwada kai daga gida kenan.
Gwani ne sosai kuwa, don ya rubuta ƙur'anai sosai kuwa.
Masha Allah.
A hannunsa na fara karatu na allo.
Masha, yana raye?
A'a, ya rasu tuntuni.
Allah sarki, to Allah ya gafarta masa.
Bayan ya rasu ne na ƙarasa haddata a hannun makocinmu wanda yake amininsa, Malam Garba, shi ma ya rasu, Allah ta'ala ya ji kansu baki ɗaya.
Allahumma amin, Allahumma amin.
To, a hannun kuma wannan malamin na yi karatu na zaure bayan muna na allo na hadda, kuma na yi ƙawa'idi da ahalari da Ishmawi da Izziya da Risala da Ta'alimul Muta'allim
To, lalle.
Da su Ibn Rushd da su Burda, duka na yi shi a A hannun wannan malam namu.
Duka wannan a Maiduguri kake mana magana?
Da a can Maiduguri ne.
To.
Eh. To kuma na yi karatu a firamare ta Islamiyya, Abubakar Islamiyya. Tana nan a nan Maiduguri. Bayan nan na tafi sanawiya ta School for Higher Islamic.
Eh, na'am. To, sanawiya secondary kenan?
Yawwa, Haka.
Yawwa, secondary.
To bayan na kammala ta a shekara ta 2008. Daga nan na fara diploma a Shari'a and Civil Law. Legal a nan Maiduguri.
To, ashe barista ne.
To ai ban gama ba.
Eh, to.
Ban gama ba. Sai sha'ani na yawon wa'azi na ƙasa, Yawa, to
Ya ɗauke ba. haka mafi yawancin lokaci.
Yau haka ne. To har sai zuwa 2015 sai na samu damar zuwa karatu Sudan. Na je na fara yin wata institute haka ta translation daga Larabci zuwa Ingilishi. To shi ma dai ban
Baka gama ba shi ma. To, duk dai da awa ɗin ce.
Yawwa, daga dawowa hutu kuma ko ban koma ba. To amma da na dawo 2016 sai na fara jami'ar Musulunci wacce take Katsina. Alƙalam kenan.
Alƙalam.
To nan na yi BA Islamic kuma har na kammala a can.
Gama, a nan an samu
Na kammala.
To Izala ta baka dama ka samu ka kammala wannan.
To dai wannan na yi. To sai kuma a Sudan din na samu na yi karatu na zaure a hannun babban malami na Sheikh Abubakar Samin Naka.
Oh, lalle.
Shi ma na duk waɗannan littattafan wanda na ce maka na yi su da, sai da na sake yi su hannun Eh.
A Sudan ɗin?
Har ma kuma da ƙari. Na yi su sai Bukhari da a wajensa. Mun yi su a Alfiya ta usul ta Sheikh Abdullahi Gwandu.
Gwandu, oh, ta.
Da dai sauran littattafai. To matata ɗaya da kuma yana biyu.
To, masha Allah, masha Allah. To Allah ya raya.
Amin, amin.
Allah ya raya, Allah kuma ya sanya albarka. To bari in dan maida ka baya kaɗan.
Na'am.
Wannan izu 60 ɗin ba wasa ba ne. Mutane da dama, ko ni kaina na yi ta ƙoƙari amma bai samu ba.
Allah sa.
Mutane da yawa in kana hira da su za ka ga a yaranta an yi ta ƙoƙari a haddace Alkur'anin nan. Menene babban sirrin haddan ne tukun farko?
To sirrin hadda na farko shine rabo. Idan da akwai rabo, domin haddace Ƙur'ani zaɓi ne da Allah yake wasu. Thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina.
To, zaɓi ne.
Allah ya ce sai muka gadar da littafinmu ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. To amma ko mutum ba zai gane cewa ai an zaɓe shi ko ba, a'a, sai ya je ya yi aiki da gaske. Yes.
Na gane.
Sirrinsa bayar rabo, addu'a, gaskiya sai an yi da gaske.
To.
Na babu abin da yake son lokacinka duka Yawa.
kamar Alkur'ani. Duka.
Allah, duka. Duka yake so.
Dare da rana.
Za a yi tashe cikin dare. Mu lokacin kaga zan je Islamiyya da safe daga 7 zuwa 12. Muna dawowa daga an ci abinci an yi sallah azahar, za ka rubutu na allonka, malam na namu zai biya maka. La'asar ba la'asar za ka ta yinsa. Tun da azahar ɗin ka ta yi, ka ta yi, ba la'asar za ka ta yinsa. Bayan magariba za ka ajiye kai shi da ka. Bayan isha za ka ta yin tun ba isha na har zuwa 9 ko zuwa 10. Za a kwanta bacci zuwa ƙarfe 4. Nan ma za ka tashi a tsaye, ku je ku dawo, ku je ku dawo, kuna ta yi.
To irin nishaɗin nan na matasa, kamar kayi ƙwallon ƙafa?
Ito na yi a sace. Kuma na yi har hura usar.
Eh, rafari ne kenan.
Eh, ni tsohon rafari ne sosai kuwa. Sosai.
Amma sai dai a sace.
Gaskiya a sace. Kuma ina cikin wannan son in je wasa haka dai. To malam ɗin sai ya rasu.
Allah
To rasuwarsa ce sai ta sa ni in dawo haya.
Allah sarki.
Na dawo abin da yake so na yi
Allah sarki.
shine haddar.
Ta.
Domin har ya rasu burinsa kawai a ce an
Ka haddace. Eh, amma bai samu ba har ya rasu.
Yawa, har sai rasu. Ya rasu kenan. To kawai sai na tsaya in dawo na mai da hankali.
Ta.
To kuma da nan wani wasa haka nan dai, haka dai kawai sai dai ya zama mun rage shi, sai dai ko sau ɗaya ko sau biyu haka a cikin sati.
Ta.
Na'am.
Na gane. To amma ya wasu kamar yadda suke kwatanta hadda akan allo da kuma hadda a littafi, wasu sai su ce wai na littafi baya zama.
Yana zama, amma shi aikin da za ka mai ya fi na allo.
Oho.
Ka san na allo aiki biyu kake yi: kana rubutawa, kana hada Duk abin da ka zauna kana rubuta shi, lokacin da kake rubutawan ma kana hada.
Oh, yes. Kana haddace. Eh, haka yana kanka, eh, gaskiya.
Sabanin wannan kawai buɗe musu mutum zai Idan wanda ya buɗe, idan wanda ya rubuta shafi a sumuni guda ɗaya a allo, zai ɗauke shi biyawa a ci 50 kan ya haddace.
Kawai yayi ta.
To wanda ya buɗe takarda shi sai ko 60 ko 70.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Domin shi ai bai rubutu ba.
Bai rubutu.
To shi yasa muke ba da shawara har wanda zai haddar ta Qur'ani, duk shafin da ka haddace ko izin da ka haddace, ka samu wata takarda rubuta shi. Rubutawan zai ƙara taimaka maka, kaman kayan da yake na satu.
Yana Satu ke ake cewa wannan rubutun?
Na allo ba?
Eh, na allo, eh.
Satu shi ne wanda bayan ka haddace Qur'anin, za ka dawo kana rubuta shi a allo izu ɗaya ko rabi kullum da ka sai ka kai wannan zuwa nasi.
Ka rubuta. Wai wai.
Ka sake dawowa biyu ko uku, to nan sai a ce za ka iya rubuta Qur'ani.
Wai wai. Oh, wannan duk ba za a yadda ma ka fara.
A na ai sai ka yi wannan satin kullum za ka, idan na ce ni zan ringa rubuta musu kullum.
Kullum.
To in na rubuta shi na wasulce shi, zan kai wajen malam.
Sai an duba.
Yau za a sake mun sabon darasu kenan. To an gyara mini, na je na biya shi gobe haka. In na kai nasi za su ce to saki ɗaya biyu haka, to sai a zo maganar mutum zai rubuta Qur'ani.
To wannan shine gwani kenan?
Ai to ka dai zama ba tukunna, Allah rama.
Allah rama.
Tukunna, eh.
To.
Ai zama gwanin ayi da ba ƙaramin magana ba ce, sai an zo an ta kamar musaffa an ka je can ka sha fari, ka je can ka wato ka yi gwaninta ta ƙarshe.
To sannan ka zama.
Bayan nan kuma da akwai zama buna wane kuma har ji da ke kenan. Za a zo lokacin da ka haddace Ƙur'ani hadda mai ƙarfi, to kuma za a zo ka fara fito da kalmomi ma, ce kalma kaza ta zo sau adadi kaza Kuma ka je ka yi kai ce yanzu.
kaza kuma shi ma. Duk kafin a je gwanin.
Da kafin a tafi buna buna.
Ko kafin a to.
Wannan ka zo ka yi harji kamar masa ce summa, sai ka to summa ta zo kaza kaza, ko ka ce summa kaza, summa kaza, summa kaza, summa kaza, haka ba ko alhaqu, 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 kowace aya da zo alhaqu sai za ka wata.
Adadin ta nan. Wai.
To haka ne mataki mataki, Malam Umar.
To, alhamdulillah. To, bari kafin a daidai wannan gabar da muke ta magana akan Alkur'ani, kafin mu shiga sauran watakila fagen ilimi da rayuwa da gwagwarmayar da'awa din ma da kai na Izala. Wannan in kana magana mutane suna mamaki, shi yasa nake so in yi maka wannan tambaya, al'umma suna kallo. In kana magana kana i'ina, amma in kana karatu Alkur'ani babu i'ina, me ya faru?
To wallahi ba sani ba ne ba. Ni yadda kowa yake gani haka ne gani. Idan na kai magana da ina, amma idan muna karatu ba ta zuwa.
Kwata-kwata ba za ta zo ba.
A ina ba ta zuwa.
Dan wanda ya san karatunka bai san ka ba, ba zai taba kawo i'ina ɗin nan ba.
Sosai haka ne. To amma ni kawai na ɗauki wannan yana daga cikin mu'jiza ta magana Allah.
Qur'ani, na'am.
Kuma ƙari, ka san a karatun Ƙur'ani ana samun nutsuwar zuciya da kuma kwanciyar rai.
Haka ne. Haka ne, gaskiya ne.
Sabanin magana misali. Misali yanzu ai ga nan ina ta jin dabdab, za ka yi min tambaya. Ko ba ka ba ne?
Lalle kuwa, ƙwarai.
To wannan yana taimakawa wajen zuwan in ina misali. Shi yasa koran mai in ina ne in ɓaci ta fi zuwa.
Ya ɓaci. Maganar ma zai ta
Yawwa. So kaga amma shi karatun Qur'ani babu wani tsoro, ka samu nutsuwa, ka samu kwanciyar hankali. To kaga wannan ma na san yana taimakawa. Kuma ga kasancewar magana ce magana Allah.
To.
Wallahu alam.
Masha Allah. To ya ka samu kanka a, ko mu ce wannan Izala din daga gida ne ka same ta ko shiga kai?
Eh, a gaskiya na taso na ga duka gidanmu ana Izala ne.
Izala. Na.
Sosai kuwa. Kuma kusan ma a lokacin duk layin ba ma yan izalan sai mu. Ana zagi, ana haka dai. To kuma na taso na islamiyya din ta Izala.
To. Na Almanin Maiduguri.
Eh, a nan wuri. Bayan nan na zo na shiga agajin Izala.
Izala. To, kai dan agaji ne.
Eh, tsoho mai ritaya.
Amma uniform din na nan.
A iya aji.
Na.
Eh. To bayan nan ne kuma kawai to sai wata rana Allah cikin ikonsa. Kuma ni daga cikin baiwata a Izala.
Na, yawa.
Ni ne kusan za ka ce alaramman da daga matakin unguwa sai national.
Sai national.
Ina ka ne.
Baka yi karamar hukuma ba, baka yi jiha ba.
Ban yi a local government ba. Daga alaramman unguwa sai national.
To ai sai ka gaya mana me ya faru. Sai ka gaya mana me ya faru aka samu kamar a ce daga ka fito NDA ne kana sakan littafin sai aka ji ka zama
To abin da ya faru, Malam Umar, ina jan baki a unguwa unguwa, wa'azin unguwa nan wato Bulunkutu.
Eh, to.
Sai wata rana ɗaya daga cikin malamanmu zai yi aure, sai aka shirya walima. Sai aka gayyato shugaban majalisar malamanmu na state na lokacin, shi marigayi Sheikh Ali Mustapha. Ya rasu, Allah ya ji kamala.
Sosai, Allahumma amin.
Da aka gayyato shi wa'azi walima a unguwarmu, kafin ya zo sai aka ce na yi karatun Ƙur'ani. Na zauna ina karatun Ƙur'ani da wannan muryar ta Malam Abubakar Adam.
Abubakar Adam.
Wacce nake yi. Da ya zo ya ji, sai aka ce to in je na zauna. Sai shi malam ce a'a, muna da mai irin wannan sautin na Izala, ai shi zai ja mu baki. Shi ko malam kasancewa shugaban majalisar malaman jiha, ai ka san ko memba ne mai wa'azi ne na ƙasa kenan.
Eh, sosai kuwa, eh, memba ne na wa'azi na ƙasa. Oh.
Na ja masa baki, ba daɗewa sai Ramadana ya zo.
Sai ya ce national su saka mai sunana.
A'a.
Ni zan ja masa baki tafsirin ƙungiya na national da yake yi a nan 77 Housing Estate a nan cikin Maiduguri.
Nan jihar
Daga wannan wa'azin unguwa, taken Ramadana ya zo na ja masa baki a national tafsir.
Wai wai wai.
Ramadana yana wucewa, an tafi wa'azin ƙasa a Guru, Yobe State.
Jihar Yobe, haka ne.
Sai ya ce mun zo mu tafi. Muna zuwa ya gabatar da ni wajen Sheikh Yusuf Sambo.
Wai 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 wai.
Riga cikin lokacin shi ne shugaban majalisar malaman ta ƙasa baki da.
Shugaba na ƙasa.
Sai aka ce ai a gabatar da ni kawai jabaki. Na ja ma wani malami Sheikh Salisu, mutumin Taraba.
Ningi, oho, to da zan ce ko Ningi.
A, ba Ningi ba, eh.
wancan
Daga nan ne kaga abin da Allah ya yi. Daga alarammancin unguwa sai national.
National. To amma ranar da ka fara jawa shi, da ka fara da hawa mimbarin ƙasa, ka yi rawan harshe?
A wallahi na ɗanyi. To ai mutumin da ya taso da wa'azin unguwa ya zo ya hau bari, ai ina isti'aza, Allahu akbar,
Amma duk da haka
ina a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai duka buga Allahu akbar kana.
Wasu ma za su ce ko Sheikh
Yawwa, Bala
Abakar Adam din ne kansa, eh.
Yawwa.
To amma kamar za ka iya tuna shekarar da wancan abu ya faru?
Eh, 2009, 9 10 9.
Oh, 2009.
2009.
To lokacin kana Maiduguri?
Eh, lokacin ina wuri. Ai shi yasa na ce maka na soma diploma a law, ban karasa ba saboda wannan yawon wa'azin.
Wa'azin na.
Shi yasa na ce shekara ta 14 ina jan baki a Najeriya, kuma ina alfahari da wani aikin. Jan bakin nan ya sa na karu da malamai da yawa, domin ban daɗe ba in ka kwatanta ni da waɗanda suka ja baki kafina. Amma zai wahala ka samu alar raman da ya jawo malamai da yawa baki Eh.
Kamar ka. Har shi Sheikh Ahmad Suleiman?
Sai dai ya fi ni daɗewa na yi.
Oho, na gane,
Yau kana sun fi ni da daɗewa, irin su shi ɗin, su Malam Nasiru Gwandu, amma yawan malaman da na ja baki misali.
Nasiru, Eh, a sa'an ka, a tsaran ka.
Yawa, a tsarkar Babu.
Babu na.
Misali, duk malaman mu tamu ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Sheikh Balalau, kusan ba wanda ba ja baki ba. Duk wanda ya fi faɗin maka wata, kowa yana ja baki. Shi ɗin na ja baki. Dr. Jalo na ja baki, Sheikh Yakubu Musa, Sheikh Marigayi Sheikh Alhassan Sales, Sheikh Yusuf Sambo, Sheikh Kabiru Gombe, Sheikh Giro, Sheikh Haifan, Sheikh Abbas Jega.
Sa'id,
Sai dukkan su. To wannan ba su da muka haɗe da Jos, su ma duk malamin su banda Sheikh Sani ya ba na wannan ban ja ba. Na ja ma Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, na ja ma Sheikh Abbas Isa Lauya, na ja ma Sheikh Nasiru Abdul Muhi, na ja ma Sheikh Aliyu Sange, na ja ma Sheikh Salihu Suleiman Ningi.
Lauya, eh. Suleiman Ningi, shine ɗazu.
Yau da ka wata Sheikh Hamza Gombe, shi ma na ja mana da
Eh, haka lalle.
Suna nan yawa. Da kuma waɗanda yan ba sa cikin ƙungiya, su ma da yawa suna da masa baki.
Kamar su Sheikh Daurawa?
Yauwa, shi ba sauƙi ba, amma Dr. Sani Rijiyar Lemu na sauƙi. Dr. Professor Mansur Sokoto na ta sauƙi. Su Dr. Abdullah Gadon Kaya ta sauƙi.
Kaya,
Da duk wayannan matasan malaman. Shi yasa da baka samun wanda ya jawo kusan kowa. To kuma ina alfahari, ina roƙon Allah da ya sanya mun shi a cikin mizani da Domin jan bakin yana da daɗi.
Yana da Alhamdulillah. Mizani, to Allahumma amin.
Misali a ce duk malamin da ka jawo Baki kuna tsaye ko kuna zaune, in ka tsaye da hankalinka, aikar ilimi yake baka.
Gaskiya ne.
Ka ja masa aya.
Gaskiya, kana saurare yana fassara.
Ya fassara ta, ya ce kaza, ya ce kaza, ya kawo maganganun Yawwa, ai dukan mun ji murki.
malamai. Gaskiya ne.
Shi yasa yana cikin naga maka abin da nake fariya da shi. Wallahu alam.
To bari mu dan tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan shiri yake kasancewa tare da Alaramma Ismail Binyaminu Abubakar, wanda aka fi sani da Alaramma Ismaila Maiduguri, ko kuma in ce Sheikh, yanzu za mu ce Sheikh Ismaila Maiduguri, wanda muke tattaunawa da shi akan wato gwagwarmayar neman ilimi da kuma yada ilimi din. Yanzu lokaci ne da za mu dan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da Ustaz Ismaila Binyamin Abubakar, wanda aka fi sani da Ismaila Maiduguri, wanda kuma muke tattauna akan wannan maudu'i na muhimmanci ko gwagwarmayar neman ilimi da kuma yada ilimi din. To akramaka Allah, barkamu da dawa.
Yawa, assalamu alaikum warahmatullahi
To wa alaikum salam. To a yaushe ka fara kira'ar shi wannan Sheikh Abubakar Adam, ko me ma kafin ma mu je ga lokacin da ka fara, me ya baka sha'awa ga kira'o'i da yawa kai tantance cewa wannan?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
To idan baka manta ba, na ce maka ni da dan agaji ne.
Haka ne.
Ai ana tafiya wa'azin ƙasa.
Wa'azi tare da ku, eh.
To motar ƙungiya ta Borno wacce muke hawa suna sa karatunsa.
Ah, haka aka yi ƙwarai.
To wannan jin da nake yi, ba na mantawa suna saka Suratu Yusuf ne da Ra'at.
Kake yi, ƙwarai. Ta sun fi saka.
Eh, wa surin ni ne ma nake juya kasa ɗin.
To eh, lokaci.
Eh, mai ƙasar ne.
Eh, mai ƙasar ne.
To wannan tafiyar shi ina jin wannan karatun tun ina ji har na koyi muryarsa.
To amma a lokacin ka gama haddar ka?
A na kammala gaskiya.
To,
Na kammala haka dai, ina ganin lokacin ina ko izu 50 haka dai.
To kana dai gaba.
Yawa, ina dab.
Eh, haka ne. To da wata kira'ar kake?
Ai ina dan iya yin muryoyi da daɗin na Yau ni matsalata har yau ɗin nan ban da murya ta ni ban da Ta babu.
Baka tsaya ɗaya ba. Eh, murya kawai ta ka. Sai dai ka hau wannan.
Yau ne wani har yau dama matsalar mutum kenan wanda yake kwaikwayon muryar mutane, ƙarshe koma zai yi bashi da Wala da naka yi muryar Malam Jafar.
Sai ya narke.
Da na
To ai muka ce murya Malam Jafar Khalilul Khusri kenan.
Eh, to amma ka san ai ya dan Yau ya ɗan mata to dan abu haka.
Shi ya ɗan canza ta. Haka ne.
Ka san da yake yana zuwa can Maiduguri yana man tafsiri kuma yana jiyan musallar dare.
Dare, na gane.
To Nan ma wato muryarsa tana cikin muryoyin da ake yayi a can Maiduguri a wancan lokaci.
Ka tasirantu da Sheikh Jafar.
Sosai sosai kuwa.
Na.
Ai ina cikin yan agajin da suke aiki a masallacinsa.
Ai, nan na Indimi.
Eh, nan Indimi.
Ai, to.
Yes.
To sai ka ji kawai kana, sai ka koma kawai murya Abubakar.
Kawai sai na koma. Kuma ranar da na ce maka Malam Ali Mustapha ya zo, lokacin ma kai ranar ne na fara gwada wani murya wallahi.
Allah.
Wallahi ranar ne.
Da yake ka daɗe kana ji.
Dama kuma nakan ɗan yi ta haka a cikin gida, amma na yi ta a cikin taro ban taɓa yi wallahi sai da rana. Ranar da Allah ya yi a sai yin muryar ne Allah Yau haka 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 Wallahi.
Zai ɗaukaka. haka ne, haka ne. Tunda za a samu wataƙila tsaran karatunka sa'anninka a can
Sun fi ma wasu. Sosai, sun ma sun ma fi ni a lokacin sosai.
Suna da yawa. Sai wannan murya ta.
Wallahi kawai nace na yi, ba na mantawa, sai na dama ranar wannan ne Juma'a, sai na karantu Kafi da murya.
Na.
Kafi da kawo.
Kafi na, masha Allah.
Daga kan izun kala kala alama kullaka.
To na.
Malam ya zo ya ji.
Hadar ɗin nan.
Eh, to malam ya zo ya ji, ranar na fara yin muryar akan bari ko kuma ranar Allah ya sanya mata
Albarka, Allahu akbar. To mu koma kan haɗuwarka da shi Abubakar Adam, yaushe ka fara haɗuwa da shi?
Yauwa, bayan wannan wa'azin na Guru kamar bai je ba, sai wani wa'azi da aka yi ko a Yola ne, sai ya ji daɗi ya min addu'a.
Addu'a, to.
Amma sai ya gaya min wasu maganganu na sirri wanda ba
Ba sai ka faɗa a nan ba, na'am. Amma game da zaburarwa ne ko ya hana ka ne?
A'a, ba.
Ko ba hana ka to shi ne maganganu na zaburarwa.
Ai Yawwa, na zaburarwa.
Na gane, eh, haka ne.
Zaburarwa.
To a kamar za mu iya cewa a cikin wannan ƙungiya za a iya tantance adadin waɗannan muryoyi wanda suke wannan muryoyin na ƙasa, tunda ba za mu tafi har ƙasa.
A can na ƙasa da akwai mana, da akwai ai Malam Kabiru Daura.
Daura, eh, haka ne.
Wanda suke yanzu karatu da Malam Haifan.
Eh, haka ne.
Shi ma da
sosai, shi ma yana yi, haka ne.
Akwai Malam Abdulkarim Akwanga. Shi ma yana A
Shi ma yana yi. Amma idan aka ɗauke Sani Alaramma Sani Bula, akwai wanda ya riga ka wannan murya?
Bula mai rasuwa. Eh, duka suna.
Duk waɗannan?
Duk wanda ya faɗa
Oh, duk su riga ka, to.
Duk riga ne.
Oh, duk su riga ka ne.
Su riga ne.
To.
Da akwai ma Malam Mustapha Isa Jalingo, shi ma na yi.
To, masha Allah. To amma kamar mu dawo gwagwarmayar Izala ɗin. So, kamar irin tasirantuwa dai da kai da Izala da irin ƙalubale da kai ta gaya mana, ya za ka kwatanta wancan lokaci da yanzu? Yana ƙalubale da unguwarku ko a ku kaɗai ne.
Ban gane wata Oh, a yanzu ai ya wuce yanzu.
Yau, eh.
A yanzu na ai da yawa zama ai duk sun zama yan Izala ma yanzu. Ya wuce yanzu, ya wuce yanzu.
Na'am. To kamar ya tasirantuwanka da irin su Sheikh Balalau ɗin, tunda lokacin za mu ce shi tsohon shugaban majalisar malamai na Maiduguri, ko mu ce na jihar Borno, ya abin nan, to daga nan sai alakar ka ta dawo.
Yawwa, to a wannan wa'azin Na Guru. Bayan aka haɗa ni da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, aka karɓe ni matsayin aka sa ni a cikin list na zama Na ƙasa.
Alarammomi na ƙasa.
To a wajen kuma Allah sai ya haɗa ni da shi Sheikh Bala Lau ɗin. Lokacin yana muƙamin mataimakin shugaban ƙungiya na jihar su can Adamawa.
To wai, to.
Ya ban lambarsa, ya min addu'a, ya min fatan alheri, ina ji da wannan. Ya riƙe ni tamkar ɗansa wallahi.
To, masha Allah.
Ba na mantawa lokacin ɗan shi Dadi yana karatu a Elkan Nemi a can Maiduguri.
Eh, na'am.
Secondary. Sai ya ce mu akwai ɗan shi a can Maiduguri zai haɗa mu domin mu ringa zumunci da kuma karatun Ƙur'ani.
Ƙur'ani, to.
Ya ban lambar ɗan. Ina kuma ya tura ma ɗan shi ɗin Lambata.
Shi ma lambar ka. Yayi.
Ina koma Maiduguri da karatu, ina alfahari da wannan Sheikh Bala Lau, ina cikin mutanen da ya nuna maso da ƙauna, wallahi. Ƙauna ta gaske, kulawa, kuma kullum yana cikin addu'o'i ina na kyawawa.
Allah sarki.
Mana
To yaushe ka dawo Abuja gaba ɗaya?
To yawwa, to a 2010, shekara ɗaya bayan na zama mai jan baki national, Alaramma Nasiru Gwandu ya kira ni ya ce in zo akwai masallaci a AYA, masallacin sun Malam Bello.
Eh, haka lalle.
In zo Yawwa, in zo na ga wajen, wataƙila za a kawo ni tafsiri.
Five Alive kenan.
Na zo na ga waje na kwana ɗaya. To wannan ne zuwa na Abuja na wanda na kawo kaina na farko.
Eh, na farko. To ba wa'azi ko wani abu ba?
Kafin na ai mun zo wa'azi, mun zo Juwa wa'azi.
Eh, haka.
Yana kafin ne, a ba bayan nan ne gaskiya.
Bayan nan ne, eh.
Bayan nan ne.
To.
To da shekara, to wannan dai tafsirin bai yi ba.
Bai yi wa na.
Amma a 2011 sai Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya sa aka turo ni, aka yi posting ɗiɗi na Gwagwal don muka yi tafsiri da Malam Haifan.
Wai.
To wannan ne zuwa na Abuja wanda za ka ce na daɗe na zo na yi wata Ramadana guda.
Guda, eh.
To daga nan ne sai na fara mazu Abujan da Yawa da ya haka.
Da kanka. To har kuma zama ya
Amma kuma mai zama ya kan nan baki ɗaya.
To wataƙila zan so masu kallo su san wannan, don tambaya ce nake so in yi, wanda wasu sun ce kai surkin Alaramma Sheikh Salihu Suleiman, Ahmad Suleiman ne.
Malam Suleiman. Eh, ba gaskiya ne.
Da gaske ne.
Babbar shi mace ce matata.
To.
Eh, haka ne.
To don wataƙila kar mutane su jita-jita haka.
Ƙwarai.
To amma yaya alakar ka da shi take tun kafin auren?
A yau wato shi ma yana cikin mutanen da suka ji zauna a jika, suka nuna mun so. Ba na mantawa nakan je gidansa na yi sati ɗaya kawai na zana
Ai,
dan soyayya.
To.
A irin wannan zuwan ne na ga wannan matawa.
Eh, Allah sarki.
To ga soyayya ta shiga, za a yi haka da har Allah ya kai.
Duk dai lokacin yana shugaban majalisar
Al'a mataimaki ne Ya har yanzu na shi Malam Abubakar Adam.
Oh, mataimaki ne. Mataimaki ne, Haka Malam Abubakar Adam yana nan. To kamar shi Malam Abubakar Adam ɗin, ban sani ba ko zaka iya amsa tambayan, don tambaya zan yi akan ba a jin muryarsa sosai. Kai kamar ka san dalili?
Eh.
Kamar da in aka
Na san da ai ka saboda girma. Ai da dama ba zai a ce abin da kana yi tun shekaru 40 da wani abu ba a ce har yanzu a zaji, ai jiki yayi nauyi.
Sosai kuwa, sosai, tun ba a haife ku ba.
Jiki yayi nauyi. Yau tun ba mu ma ai ta abu ɗaya.
Yake wannan
To haga idan Allah ya kawo magada, a ga sai kawai Haka ne.
sai su dora. Gaskiya ne.
Muna fatan Allah ya biya su wallahi.
To Allahumma amin.
Allah sa su.
Watakila za ka yi mana wannan kira'a daga can ƙarshe, za mu ware minti 2, amma kafin haka akwai wasu da suke ko akwai wasu kalamai da kai na cewa kamar yanzu kai ba mai jan baki ba ne. Ina so ka fito mana da wannan abin nan ɗin a sarari.
Eh, to Gaskiya ne, dama ko da na fara jan baki, ni ban taɓa sa a zuciyata na rage keke ba. Dama ina da target, domin gudunmuwar da za ka bayar idan kana karantarwa, kana wa'azi, ta fita jan baki yawa.
Gaskiya ne.
Misali, jan baki supporting ne kai kawai kake.
Supporting ne kai, baka cewa baka, sai dai ka yi kira'ar.
Sai kira. To idan Allah ya baka dama.
Kana amma kafin ka tsallake, wasu lokuta akwai malaman da su ba su da hadda, akwai na sani waɗanda suna da hadda. Wannan tasirin naku yana sa su kuma kar su yi tuntuɓe wajen kawo ayar.
Eh, to ai ka san abu, duk inda aka tara mutane ko kuma duk inda ake yin wani abu, akwai buƙatar wasu ɗaya biyu su ringa gaɗan matsawa.
Eh, kuma wasu su shigo.
domin wasu Wasu su.
Gaskiya ne.
Ai ina ga ba ci gaba ba ne dukan mu dan kare a waje guda.
Haka ne.
A'a, ni yanzu na yi 14 years ina wani aiki.
Kana ja, eh.
Ka ko aikin wato ai na kai in yirta.
Eh, za ka kai 10 ne ma, shekara 10 ne, shekara 10 za ka yi.
So Ina ga tana ina da abin da zan ɗan iya ba da gudunmawa fiye da jan bakin koya yake.
Gaskiya ne.
To ina ganin ni na ɗan matsa, na ba da wa'ancan gudunmuwar ɗaya biyu, wasu su ma su zo kujerar nan tawa, kada ina tsara na tare musu, na tare musu.
Gaskiya ne.
Shi yasa na ce to wani kuma magana da ga na yi a sabitan baki ne a wani karatu. Na ce ni tsohon majan bai ne. To sai wasu a cikin ƙungiyar da ba sun nana kaba ba sunan kowa ba, suka ɗauki suna ta kaman suka na raina jan baki ne, kaza kaza, ya zan ce haka? Sai shi ne na ce to na ce din.
Oh, ka sake
ma. Ai shi ne in dawo su to na ce din laifi ne, ina da salaf a kai na lissafo Salaf, yawwa.
Kana da magabata.
Na ce Sheikh Jafar ma tsohon majan baki ne, Sheikh Alasan Sa'idu Jos ma tsohon majan baki ne.
An ce shi ya fara jawa Sama'ila, Malam Sama'ila Idris baki, eh.
Masalis. Na ce Dr. Abdullah Gadon Kaya shi ma tsohon majan baki ne. Kaga ina da salaf a kai.
A cikin ƙungiyar.
Ya mana ciki. Kuma yaushe canja aiki ya zama da a ce da na bar jan baki na koma waƙa siyasa ko to shine da sai a ce wani bai yi kiɗa ba, amma daga ja ne sai na koma fasara.
Eh, lallai kuwa, ba wani ba ce, eh.
ba Aikin alheri ne na ƙara shiga ciki suke.
To amma ai wasu za su ce ba a ganin ka kan mimbarin Izala ɗin, ko kana hawa?
A'a, to ai ni a mambarin Izala ainihin mijin baki ne. Ko haka ba ne?
Eh, haka.
A mambarin Izala ne mijin baki ne. So ni kuma na ce na yi ritaya. To ai ka gani kenan ba za
Za ka hau ba.
Ka ba za ba ba. Sai ran da suka ce to ko to in zo na hau na yi wa'azi.
Wa'azi.
To wannan kuma mutum sai
Ko kuma a tafsir, kamar misali ko Ramadan ɗin nan da ke tafi, a ce kaga sunan an sa sunanka.
Yawa, Yau a cikin wanda zai je ya yi tafsiri ƙarƙashin ƙungiya, in ba ko ba su yi ba, ni zan abu na yi.
Za ka yi tafsiri?
Yawa zan zai iya mun sha Allah.
To amma sai wasu suna ganin kamar akwai rashin jituwa ne ko babu?
Ba abin Ba wata rashin jituwa.
Ba rashin jituwa.
Ba wata rashin jituwa. Ni ɗan Izalala ya cikakke in ana gada tunani.
Eh, ka gaji.
Kuma duk wanda ya taso daga agaji jan baki, a to wa ne zalala?
To amma akwai wanda ya cike wannan kujerar taka da ka sauka dan wannan muryar ba ta da yawa sosai.
To, ba sani Ba sani ba. Ni dai Na san in an lalata da akwai da yawa wanda za su zo za su wannan.
Ba ta da yawa sosai.
Kuma ƙari ɗaya daga cikin wasu manyan malamanmu Na ƙungiyar, wani babban malami ya bugun mun waya. Ya ce na ga kayi declaration, ka bar ka ce ka kare ta daga jan baki, to ba laifi, ka
Ya ce ba laifi.
Kuma wato koma da kai karantarwa zai ƙara sa ka dage da karatu. Saɓanin a ce kawai kai tuta kai mai baki.
Jan baki na.
Ka gani, kawai sai ya mun wasiya, ya ce na saka na yi dan Allah, na ringa siyan littafi, abin da ban gane ba in tambayi malamai da suka fi ni su gane da ni, sannan na tsaya a iyali sai ce in ka riƙe wannan wasiyar za ka zauna lafiya, kuma Allah zai baka lalata kake. Kuma ina jin daɗin wannan Yawwa.
nasiha. To masha Allah, masha Allah. To a ƙarshe, kafin watakila mu shiga ɓangaren kira ɗin, tun da lokaci ya fara hararan mu, kamar kana da wani fata a ce an sake wayar gari waɗannan ƙungiyoyi biyu na Izala sun zo sun sake haɗuwa kamar yadda marigayi Sheikh Abubakar Giro ya ce babban burinsa kenan, amma an haɗun kuma aka sake.
To Malam Umar, ko ina da fatan Izala ta sake dunkulewa, sai dai kawai na yi fatan na samu Lada, amma ba zai ba.
lada. Zauya yi.
A kai kai, ina za a
Eh, to kamar wani dalili ka dogara da shi?
Saboda a tsari da Allah ya halicci zuciyoyin ɗan adam, ɗan adam zai wahala ya bar abin da yake jin daɗinsa wanda ya saba da shi. Zai yi wahala shugabanninmu tun daga na local government ko ta na unguwanni, wai a ce ni wannan ya sauka, wannan ya hau. Shugabannin ƙungiya na local government, wannan ya sauka, wannan ya hau.
Haka na jiha.
Haka jihar, haka to haka manya. Sheikh Habibu ya Kaura kwanan nan na wata ziyara da 'ya'yan malamai na ƙungiya da suka rasu suka kai mai ziyara a Katsina.
Na gani.
Suka masa irin wannan tambayar da kaman. Suka ce aka kalla wai ya za a yi ƙungiya ta sai ya wace ba ba.
Za ta haɗu.
Saboda wadata ta shigo cikin ƙungiyoyi. Bayan da za a yi kowane jagora ana jera masa motoci jifa-jifai, ana sara mai, ana gaishe shi, 'yan siyasa na bugu na zuwa masa gida.
A ce ya sauka. Ya wuce buga waya ma.
Ya wuce buga waya, suna sun tiri zuwa gidansa ko ofis.
A ce ya sauka.
Ya iya imanin da zai wannan sai mai ƙarfi gaske. In ma ya yarda, mukarrabansa da yawa ba su ba, domin suna ga in ya miƙa kai, in ya zama ba shugaba ba, to su wasu su da ƙasa.
Su ma
Wannan shi ne gaskiya.
To Allah ya kyauta.
To sai Malam Habibu ya ce abin da ya so tun farko a yi, kowa ya zauna a shugabancinsa.
To.
Kowa ya zauna a shugabancinsa, amma a ringa haɗuwa ana wa'azi.
Shikenan.
Sheikh Bala Lau ya shirya wa'azi.
To.
Malam Sani Yahaya da ayar su zo su zo wajen wa'azin mu tare. Kowa yana nan da shugabancinsa, kowa yana nan da tsarinsa.
Shugabancinsa.
Shi ma bayan kwana 2 Sheikh Jingir ya shirya wa'azin ƙasa.
Wannan zai yiwu.
Shi ma Sheikh Bala Lau sai ya kwaso mu, mu zo mu ji. Kowa da tsarinsa. Mana ya ce wannan shi ake yi a ƙungiyoyin Nijar. Ai ƙungiyoyin Nijar ga sunan manyan manyan guda uku ne na yin Izala.
To duk kuma suna
Suna haɗuwa su yi, in ɗaya zai yi wa'azi dubi zai su. Amma wai ka ce Sheikh Jingir ya sauka, wai ya bi Sheikh Bala Lau, ko Sheikh Bala Lau ya sauka, wai ya bi Sheikh Jingir, nika ban taɓa kallon wannan, zai yi wahala, amma muna fata wajen Allah.
Ta yawa tun da Allah ake roƙo.
Tunda Allah ne muke roƙo. Na yi ko za su yarda su ɗin.
Eh, to mabiyan su ba lalle.
Mabiyansu da yawa ba za su yarda ba.
Gaskiya ne. To a gurguje, watakila ko aya uku ko huɗu zuwa biyar za mu so ka karanta mana kafin mu naɗe ta ba.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. صدق الله العظيم.
To masha Allah, akramakallah, Allah ya bada lada.
Amin.
Allah ya biya. Muna matuƙar godiya da ka ba mu lokacinka mai tsada.
Barakallahu fikum.
Ka sa mana albarka. Wajen shekara 2 muna aikin nan, Allah bai kaddara ka shigo ba sai yau.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sai yau Allah ya Allah saka muku da alheri.
Muna godiya da fatan kuma Allah ya maida ka gida lafiya.
Amin
To masha Allah, masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu kuma kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri tare da Ustaz Ismaila Binyaminu Abubakar, ko mu ce Binyaminu Maiduguri, ko mu ce Ismail Maiduguri, wanda na san dai an fi saninsa da haka. To da fatan wato kun ji daɗin kasancewa da mu, kuma kamar yadda Bahaushe kan ce, laifin daɗi karewa. Ba mu so tsayawa ba, amma lokaci ya kai, amma za mu sake gayyato shi wata rana domin mu sake tattaunawa akan waɗansu ɓangarorin kuma daban. A madadinsa da sauran ma'aikatanmu da suka, musamman da yadda tawagar da suka zo tare da shi, da sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku, musamman waɗanda suka naɗi shirin da kuma Idris wanda ya sada mu da ku. To a madadin su baki ɗaya, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'assalam.